Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'an wannan channel tamu mai albarka ta Online Fasaha Academy. So barkanmu da dawowa a cikin darasinmu na VTU website. Wannan shine darasinmu na huɗu a cikin wannan darasi namu. So a inda muka tsaya, mun tsaya a inda muka yi uploading script, sannan muka yi extracting ɗin shi. So ga shi nan guraren shi ne wanda muka yi extracting. Bari wancan karan ba ku gani ba sosai. To da ka danna kan shi, kana danna kan shi, ok, kana danna kan shi, oh ba dannewa ba, kai kai ya yo back da ni. Yawwa, to wannan da kuke gani shine script, shine script. Idan mutum ya saya, akwai wani SQL da wannan script ɗin, so su za a bashi. Wannan shine wanda na yi uploading, na yi extracting ɗin shi. Ga shi nan da ka danna ka danne shi, ga alamar extract nan, shine alamar extract ɗin nan za ka danna. Kana danna alamar extract ɗin, ga shi nan aka ce a yi maka extracting ɗin shi zuwa public HTML on the public HTML. So sai na ce ya yi extracting ɗin shi. Idan misali ma yanzu kana da wani domain ɗin, in ba ka yi deleting ɗin shi ba, kana da wani domain, kawai za ka cire wannan sunan ne sai ka sa sunan domain ɗin, kai tsaye za a ƙara extracting ɗin wannan zuwa sabon domain ɗinka. So za ka danna extract ne, in farko ne za ka danna extract. To yanzu dai mun riga mun yi extracting ɗin shi, so yanzu za mu danne shi sai mu yi deleting ɗin shi domin babu abin da zai mana yanzu. Za mu yi deleting ɗin sai mu danna confirm. So yanzu mun riga mun goge shi, ok, bai gama hita ba. Mun riga mun goge shi amma bai kai ga hita ba. Yawwa, to ya riga ya fita yanzu. So yanzu abin da ya rage, za mu zo mu shiga core, za ku zo ku nemo core kenan. So bayan mun shiga core, sai mu shiga include. Ok, ba include za mu shiga ba, za mu shiga model. Ok, include ɗin ma, in ka shiga include ɗin, so sai ka zo nan guraren wannan alamar site name ɗin, sai ka danna alamar site ɗin, sai ka nemo inda aka sa edit. Ku lura, core za ka shiga, in ka shiga core sai ka zo ka shiga include, sai ka zo ka danna edit. So in ka danna edit nan ma sai ka sake danna edit ɗin. So ga shi nan yana buɗewa, matsalar network ne yake ɗan searching. Bara mu yi abun nan ɗinsa, refreshing ɗin shi. Yawwa, to mun yi refreshing ɗin shi, ga shi ya riga ya buɗe. Ga shi ya riga ya buɗe da PubMed script. So nan guraren da aka sa "If you are install it direct in the public HTML folder, leave in blank." So wannan idan a HTML ka yi uploading ɗin script ɗinka, idan ba subdomain ba ne ko dai da sauransu.
Idan ba subdomain ba ne, so wannan sunan za ka cire shi ne ka sa sunan website ɗinka, ko ka sa sunan folder da kai uploading ɗin script ɗinka. Za ka cire wannan sunan wanda aka sa Topupmate test script. So za ka cire shi ne ka sa. Amma yanzu kai na farko ba wai za ka cire shi ba ne. Nan gashi nan aka ce "Change Topupmate to your site name", ka canza Topupmate zuwa sunan site ɗinka. So yanzu za mu danna alama inda aka sa Topupmate ɗin nan. Ku lura inda za mu goge, sai mu nan za ka cire, sai ka sa sunan site ɗinka, wannan sunan domain ɗin da za ka je saye. To wannan sunan da ka sa na domain ɗin nan shi za ka sa, Sky Data. Bara na je sunan domain ɗin, Sky Data Nation. So kai fa za ka sa sunan website ɗinka ne, ba wai wannan wanda ka ga na sa ba shi za ka zo ka sa. A'a, za ka sa sunan website ɗinka ne. Kana sawa tsakanin wannan dot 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 ɗin, so tsakanin su dash dash ɗin nan, tsakanin su za ka sa. Kada ka cire komai, sunan kawai Topupmate script za ka cire, ka sa sunan website ɗinka, sai ka zo ka danna save change. So ga nan yana yin saving. So ya riga ya saving, wanda za ka gane alama ya yi saving, ko ka danna ba zai ƙara nuna maka komai ba. To ka gama da wannan, sai ka yi back, sai ka yi back. So bayan ka yi back, sai ka zo nan ka danna shi sau biyu. Ka danna kan inda ka shiga ɗin, sai ka danna shi sau biyu, sai ka bar PHP ɗin nan, sai ka goge wannan sauran site name inda aka sa site name ɗin, sai ka goge shi, sai ka sa sunan website ɗinka, Sky Data Nation. So bayan ka sa sunan website ɗinka, sai ka danna OK. Bai ba, OK, yana yin search ne. So ga shi nan sunan website ɗinmu ya hau, Sky Data Nation. So yanzu abin da za ka yi, sai ka shiga kuma na ƙasan inda aka sa model. Ka shiga inda aka sa model. So idan ka shiga inda aka sa model, za ka zo inda aka sa model PHP. So sai ka danna model PHP. Bayan ka danna, sai ka je ka nemo edit. Sai ka danna edit ɗin again. So nan guraren wannan abubuwan da na sa ka ƙirƙira, to nan mahimmanci ko in ce aikinsu ya zo. Aikinsu ya zo. Nan ne inda za ka sa su. Username database, database, localhost, password. So yanzu nan guraren wannan password ɗin da ka ƙirƙiri database ɗin nan naka wanda na ce ka je kai copy ɗin shi ka ajiye, kun san mu generating muka yi. To ga su nan guraren, ina ma wajen? Yawwa, ga su nan. Nan guraren sunan database ɗin nan za ka sa. Kun san da database name da username ɗin duka gabaki ɗaya iri ɗaya ne. To ka ga abin da za ka yi, sai ka danna kan wannan inda aka sa Topupmate ɗin nan. Sai fa mutum ya lura fa, kada ya goge abin da ba shi kenan ba. Sai mutum ya lura gaskiya. Amma sai mutum ya koma inda ya je ya yi copy ɗin wancan ya ajiye. Idan ka koma inda ka yi copy ɗin shi ka ajiye, abin da zan yi kawai zan goge shi. Bari in shiga in goge shi. Na ga abin da zan yi ba zai yiwu ba. So idan ka goge shi, bayan ka yi copy ɗin shi, sai ka zo ka shiga alamar nan, Sai ka sa shi. Ina ma database ɗin sunan shi ne zan sa ko database ɗin ne zan sa? Gashi nan kamar yadda kuke gani, wancan gashi nan wanda muka ƙirƙira shine database ɗinmu wanda muka ƙirƙira. Sai ɗan tsakanin bot ɗin nan shi ma sai mu ga nan inda aka sa root ɗin nan, sai mu shiga mu sa shi ma mu sa sunan database ɗinmu. Sai nan kuma password ɗin, kun san mun ƙirƙiri password, an sa password wanda muka sa aka yi mana generating. To gashi nan guraren shi ma, to za mu sa shi. To da zarar mun sa shi, nan kuma sai email ɗin da muka ƙirƙira. Nan ne inda za mu sa wannan email ɗin da muka ƙirƙira. To ina jin anya email ɗin nan ban manta shi ba, bari in sa password ɗin. So kada kuma mutum fa ya fita sai ka yi saving tukunna. Duk abin da ka sa sai ka yi saving. Saboda in ba ka yi saving ba, ba zai yi ba. Dole ne sai ka yi saving. So wancan na sa Sky Data Nation, na sa shi ne password ɗin. Sai kuma email ɗin, bara na goge wannan, na sa in ma na je na duba ba haka ba ne sai na dawo na canza. Na sa btu@skydatanation.com. So in ba haka ba ne ba ma zan dawo na gyara. So bayan ka sa abun nan ɗin shi da password ɗin shi, shi ma kawai za ka danna save, save change. So inda za ka gane ya yi saving ɗin ko bai ba, sai ka sake dannawa. Ka sake dannawa za ka ga bai sake duhu ba. So alamun saving ɗin ya yi kenan. So in ka duba za ka ga su nan sun riga sun hau. Sun riga sun hau. So insha Allah wannan bidiyo a nan za mu tsaya da shi. A nan za mu tsaya da shi insha Allahu. Amma ba kafin nan za mu je mu duba email ɗinmu. Idan ba daidai ba ne sai mu koma. Ina sai ku je ku nemo inda aka sa email account, email account, gashi nan email account nan ne. Ok, to ga email ɗinmu skydatanation.com. Yau to haka ne, email ɗinmu daidai ne yanda muka sa shi, ba mu yi kuskure ba. Ok, wannan bidiyo ba za mu tsaida shi haka ba, bari mu dawo nan guraren. Za ka dawo inda aka sa database, sai ka shiga phpMyAdmin. Yawwa, idan ka shiga phpMyAdmin, so bari mu mai da shi desktop. So bacin mun mai da shi desktop, yanzu za ka zo ka shiga inda aka sa, za ka shiga database. So bacin ka shiga database, ga abun nan ɗin da muka ƙirƙira nan, wannan database ɗin da muka ƙirƙira wanda muka je muka yi editing ɗin shi, sai ka danna kan shi. Ga nan an sa Skydoji. So za ka ga shi nan babu komai. To za ka nemo nan, za ka nemo inda aka sa import. Ga shi nan import, sai ka danna import. Za ku ga yana loading nan guraren. So sai ku jira shi ya gama loading. Yawwa, to ga shi nan za ku ga an ce sql.zip So nan ne inda za a yi choosing a sa SQL. To da SQL da script, in dai ka saya script, so za a baka wannan SQL ɗin, ita ce wadda za ka zo ka sa ita ma a nan guraren. So ita ma za ka yi choosing ne, ka shiga file, ka ɗauko ta, ka sa ta. So bari mu shiga, ina jin kan memory na aje ta. Ga ta nan. So abin da za ka yi, sai ka danna go. Yawwa, to da ka danna go, za ka ga ga su nan sun ɓaro kamar haka. Ga su nan guraren remain da sauransu dai, duk ga su nan guraren. So ga su nan sun zubo irin su airtime, airtime complete, cable, so da dai sauransu, duk ga su nan guraren site setting. Yanzu abin da za mu yi kawai, za mu je mu ga website ɗinmu shin ya gama haɗuwa ko dai har yanzu da sauran shi. Bari mu sa HTTPS, sai ka sa alamar nan, sai ka sa misali website ɗinmu skydatanation.com. Bari mu sa slash mobile, ko bari mu sa slash, bari mu sa slash mobile, slash mobile. So ga shi nan guraren ma ya buɗe mana, bari mu hidda shi daga desktop. So ga shi kuna ga website ɗinmu ya buɗe, ya buɗe successful. Ga shi za ku gani website ɗinmu mun gama yin creating nasa. So bari mu yi in creating ɗin account. So bari in creating ɗin account. So now ana so in ƙirƙiri password. Wannan ma users ne, wannan users ne nake register domin na ga inda yake kafin mu je setting na admin. Ga shi referral code, idan kana da shi sai ka sa. So ga nan register successful. So website ɗinmu ya haɗu successful. Yanzu website ɗinmu ya haɗu, abin da za mu yi kawai setting data za mu yi. So za ku ga account ɗina ya creating successful. To wannan da kuke gani, wannan kalar da kuke gani kalar script ne. Wannan script ɗin da na saya na upload, wannan script ɗin da na uploading. To in ka sai script kalar wani script ɗin wanda ba kalar wannan ba, to za ka yi uploading ɗin shi, za ka ga website ɗin ka ba kawai wannan ba. To script ne, kalar script ne. Yanzu wannan abu ɗaya ya rage shi ne ɓangaren setting na admin, ko na ce nan ma babban aiki ne a nan gaba. So a nan dai za mu tsaya da wannan bidiyo. Insha Allahu a nan za mu tsaya da wannan bidiyo. Muna roƙon ku da ku mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana like, ku yi mana share. So mun gode da ziyartar wannan channel tamu ta Online Fasaha Academy.